topic, an ce a ba zai yi ba, an yi project a kansa. Na ba da wannan, an yi. Sai na zo na shawarce shi lokacin na zo umra, na same shi a Madina daga Jordan. Sai ce min ka yi topic akan al-masail al-fiqhiyya allati buniyat ala al-ahadith ad-da'ifa fi al-madhhab al-maliki. Mazhab abun nan, mas'alolin da aka gina su akan hadisai masu rauni a mazhabar Malikiya. Ina kaiwa sai aka ce an karɓa da jini proposal. Sai na kuɗaɗe kuma shine ainihin project ina na masters ina, yana nan yanzu haka. So da haka yana da wannan falalan a kaina. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma dukkan sauran yan uwa da suka zo sauraro tun daga laccan farko zuwa yau, ko Allah ya bashi lada, kuma ko Allah mai da shi gidansa lafiya, Allah mai da malam gidansa lafiya. Mun gode, mun gode. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan farfajiya mai albarka, masallacin Modibo Lamido, masallacin Ahlus Sunna cikin garin Yola. Alhamdulillah, muna gabatar da ainihin godiyanmu a madadin ‘yan uwa gaba ɗaya, Ahlus Sunna, Salafawa, waɗanda suke cikin wannan jiha tamu mai albarka, jihar Adamawa, wanda suka ba da gudunmawa gagaruma domin tabbatar da zuwan Sheikh Abubakar Lawan Shu'aibu Triumph ya zo ya gabatar da wannan hadarori masu muhimmancin gaske guda huɗu wanda aka girga. In an ga dama a ce biyar, don har huɗuba ya yi na Juma'a. Kuma kamar yadda malumanmu suka faɗa, duk gaba ɗayansu ne a mabuwai mabambanta wanda suke da ainihin muhimmancin gaske a gare mu, domin ba inda ya maimaita karatun da ya yi a wancan wuri da zuwa nan. Kowanne ne yana karanta ne abu ne wanda yake daban, kuma duk muna matuƙar buƙatar mu ji irin karatun ɗin. Kuma alhamdulillahi, karatu ya gabata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya albarka a cikin abun da muka ji, kuma ya ƙara ma ainihin malam imani da lafiya da ainihin ƙoƙarin fahimtar da al'umma addinin gaskiya, addinin Musulunci yadda ya dace. Alhamdulillahi, tsakani da Allah mun fa'idantu ainun cikin karatuttukan nan da aka gabatar. Muna roƙon Allah kuma ya ba mu ikon yin amfani da ainihin abin da muka ji. Wannan shine babban al'amari. Ni dai godiya ne na zo yi. Muna gode ma ainihin ‘yan uwa da suka ba da nasu gudunmawa domin tabbatar da wannan karatun ya yi nasara. Musamman waɗanda suka initiating, suka gayyato malam, su ne matasan masallacin Dobeli, wanda yake wannan ba shine farko ba, kamar yadda kuka sani, duk lokacin da suka ga suna da halin yi, suna yin ƙoƙari su yi taxing kansu, su yi ƙoƙari su ga sun gayyato wani malami wanda zai zo ya gabatar mana da karatuttuka ya kuma zaburar da mu a ƙari akan ainihin malumanmu da abin da suke mana nan, irin su Dr. Bashir, su Dr. Malami, Sheikh Abubakar Muktar, Malam Harun Yawale, ga su dai da yawa suna nan suna ta ba da gudunmawansu, da su Malam Ali Mamman. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ƙara wa rayuwarsu albarka, ya ainihin ƙara ɗaukaka su. Mu kuma Allah ya ba mu iko mu dinga zuwa muna sauraren karatuttukan nan nasu saboda mu amfana, domin sai da irin wannan ne rayuwa za ta yi kyau, sa saita mutane akan hanya ta gaskiya, kuma a samu a gabatar da addini ɗin kamar yadda Allah ke son a bauta masa.
Muna ƙara godiya kuma da ainihin kwamitoci daban-daban da suka zauna suka tsara wannan karatuka ɗin kuma har aka samu wannan nasara. Ƙarshe dai zan ƙara ainihin zaburar da matasanmu. Kamar yadda na ce, wa'annan matasa na masallacin Dobeli, wannan ba shine na ɗaya ko na biyu na uku ba da suke gayyato malami irin wannan. So ya kamata a ce cikin garin Yola ma an samu masu kama da su. Gaskiya wannan ƙalubale ne a gare mu. Ta wannan ne kurum za mu dinga samu zaburar da ainihin matasanmu gaba ɗaya su riƙa fahimtar addininsu. Domin an ce ido a kare yana wanda nake gani kullum. Muna da maluma, su ma idan aka gaishe su a wasu jihohi, hakan na ake tarban su, a yi haba-haba a kansu. So kawo mana malaman da suke mana tafsiri daga lokaci zuwa lokaci, wannan tsari ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sun lura cewa wannan ɗin shi ya fi ainihin ba da ma'ana mai abun nan sosai da kuma tada karshashin abubuwa ɗin gaba ɗaya, sai a ga ana jin daɗin karatuttuka ɗin. Ba wai an raina waɗanda muke da su a nan ba ne, amma idan kuka lura, a duk lokacin da aka yi shekara 3, 4 haka, akan canza malami, kuma an ɗauko shi da wani gari ya kawo shi wani gari. Ainihin danƙon zumunci, a samu ana cuɗanya da juna. Idan ka je gare su, kaga kaman ba za ka ma zama bako ba, domin ya zo wurinka, kuka ɗan mu'amala ta addini. In ka je gare su, shi ma yana ƙoƙarin haba-haba ya ga cewa ya karɓe ka, ya kyautata maka. So kai kuma duk inda ka gan shi malaminka ne, kana mutunta shi, kana daraja shi. To wannan ita ce fa'ida ɗin. Don haka yana da kyau a dinga exchanging maluma ɗin nan, ta yadda za a dinga zuwa ana karatuka masu irin wannan, masu ba da sha'awa sosai. Da fatan Allah ya ƙara mana taimako, ya ba da iko kuma a ci gaba da irin ba da wannan gudunmawa ɗin saboda a gudanar da wannan karatuttuka ɗin. Muna gode wa duk wanda ya ba da nashi gudunmawa, a aljihunsa ne, sanayyarsa na mutane ne, iliminsa ne, da duk wani ƙoƙari da ya bayar saboda ga cewa karatun nan ya karatu kuma ya tabbata. Allah ya saka mai da alkhairi. Muna gode wa ainihin malumanmu na cikin gida waɗanda suke ba mu shawara a kowane lokaci saboda ganin irin waɗannan karatuka sun kyautatu, da fatan Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Mu kuma muna roƙon Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya da kuma ƙara fahimtar da mu addini. Muna yi wa ainihin Sheikh godiya, muna maka fata Allah ya mayar da gida lafiya, ya mai da kai gidanka lafiya, wanda yake wannan shine karatu na ƙarshe a cikin wannan zuwa da an kai ɗin. So gobe insha Allah malam zai kama hanya domin ya koma gida cikin iyalansa lafiya. Muna maka fatan alheri, Allah ya ƙara tsare ka, ya ɗaukaka ka, ya sanya albarka a cikin rayuwanka, ya rufa mana asiri baki ɗaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.